Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malama Hawwa'u Iyal, mun samu halartar asibiti ranar Alhamis ne da ke da kanan ki Iyal da ya uwarki ya yake da shi mai girma ciyaman. Da muka je a wannan asibiti, me suka rubuta maki?
Na ga likita, na kuma an mun awon jini da hoto.
To, an dai rubuta maku dai ko?
An rubuta mu.
An ce ana son ku wannan hoto da shi kuma wannan awon jini ku kawo a gani. Mene ne takamaimai abin da ke damun ki yanzu, ko dan a tabbatar da shi?
Eh, to ciwon ciki ne da ciwon jiki.
Yanzu shi ke damun ki?
Eh, sai kuma baccin da ban samu.
Sosai. To, na samu labari wurin yan uwarki ta ce mani da kika sha maganin bakin gwargwado kin dan samu sauƙi gaskiya, ba kamar da ba ko? Da shi kan shi Iyal, har ma sai da shi mai girma BC na nan kuduwan naku ga yanan zanne ya kira ni a waya ya bani baban ku ya godiya ko kan shi wannan abu da aka yi. To, alhamdulillah, wannan matsala ta hoto da za a yi maki da ta awon jini, in Allah ya so ya yarda za mu bi yadda muka ɗaukan makaman Allah ya so da za mu bi mu ga mu tabbatar da an maki wannan awon, sannan an maki wannan hoton, sannan mu sake mai da ke wurin likita ya tabbatar mamu da abin da ke damun ki, in Allah ya so ya yarda, da ke da ɗan uwanki Iyal ga yana insha Allah Alhatu.
Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, mun gode, Allah ya saka da alheri abin da kake mana. Allah ya sa kuma a ci gaba haka. Allah ya tsare shi.
Ni ce Rabi'iyar Katsina Rahin Daɗi Kuduwan ko? To, muna godiya da wannan bawan Allah da ya ɗauki ɗawainiyar wa'annan ƙan mutanenmu masu sikila, saboda duk cikin duniya ba abin da shi wannan ciwo. Balle aka ce maka sanyi, damana, gaskiya muna da matsalar yaran nan. Ubangijin rahama Mustapha Muhammad Inuwa, muna godiya, muna godiya. Yadda Allah baka wannan girma, Ubangiji Allah, Ubangiji ya tsare ka da kai da iyalanka dukka.
Ya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci wanda muka samu ɗauki daga Mustapha Muhammad Inuwa na kula da waɗanda ke da ciwon sikila, wanda Allah ya taimake shi ya haska masa cewa wannan ciwo ga masu yin shi da iyayensu suna samun matsala da barazana ta rayuwa. Wannan ciwo yana da kyau dama a ce gwamnati ita ke ɗaukar nauyin kula da masu shi. To, Allah da ikon shi yanzu Mustapha Muhammad Inuwa ya yi kyakkyawan tunani na taimaka ma masu wannan lalura, saboda ya ba da magunguna ta hannunmu a matsayina na mataimakin ciyaman na wakilin Kuduwan. Ni na wakilci ciyaman wurin tahiyar da ayyukan masu ciwon sikila a wannan mazaɓa tamu mai albarka ta wakilin Kuduwan. Kuma alal haƙiƙa an ba mu magunguna na masu wannan lalura bakin gwargwadon hali wa'anda muka ba, da kuma wadda aka kai asibitin General Medical Center, an je an yi mata aune-aune. Muna roƙon Allah wannan lalura da ta samu waɗannan bayan Allah, to wa'anda aka yi ma aune-aunen ciwon nan, gwamnati ta ɗauki nauyin kula da su kamar yadda ta yi alkawari, saboda ciwon nan da yawan masu shi sun haƙura da iya da gaza sai mashi magani, sun bar ciwuwukan gidajensu. To, wannan dama da Allah ya bashi ta ya taimaka ma masu wannan lalura, Allah ya sa kada ya gajiya, ya ci gaba da abin da ya taho da shi na alheri. Kuma kamar yadda ku kuka taho wakilan shi kuka tabbatar mamu da za a ci gaba da kula da masu wannan lalurai, to muna godiya ga Allah subhanahu wataala daga gare ku, kuma muna jinjina ma Mustapha Muhammad Inuwa da irin ƙoƙarin da yake da masu wannan lalura da ma sauran lalurori wa'anda shi ya san wa'anda yake taimaka ma. Ko ba komi, wannan da wa'anda ni aka sa na jagoranta, an bani magani na kawo masu, kuma su ma iyayen yaran suna godiya da sauran wa'anda suka jibanci al'amarinsu. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma muna roƙon shi da don Allah ya taimaka wa'annan masu wannan lalurai, kamar yadda kuka gaya mamu cewa zai tabbatar mamu da inda za a riƙa ba su magani, in ta kama a kwantar da su asibiti, in ta kama a haɗa su da likitan da zai riƙa zowa gidajensu yana duba lahiyarsu. To, in yi mutane wannan gaskiya, alhamdulillah, Allah ya saka mashi da alheri. Kuma muna godiya a matsayinmu na shugabannin jam'iyya na wakilin Kuduwan, da kuma muna wakiltar iyayen Su wa'annan yaran da ke da wannan lalura su ma mune musu godiya. Allah ya saka mashi da alheri. Assalamu alaikum.
Ba ina wakiltar wakilin Yamma One chairman kenan, sunana kenan. Ina nan zaune a filin junction.
To Alhaji, wannan program da aka fara na sikila da mai girma Dr. Muhammad Mustapha Inuwa ya fara, wane irin jawabi kake da shi a kai?
To gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba kuma da alfanu ga al'umma. Saboda mutane gaskiya so da yawa suna da irin waɗannan ciwuka. Amma mafi rinjaye su kwanta gida, ko da sun je asibitin wa'ansu ba su da iko na sayan magunguna. Sannan bayan rashin iko kuma wani ciwon ya ci shi sosai, gidansu ba su da iko. To sakamakon wannan program da aka zayyana mamu mu ciyamomi, aka ce mu hiddo mutane, to sai ga cikin ikon Ubangiji an samu waɗanda manyan iya magabatansu ba su da ikon da za su yi masu irin magungunan da ya kamata. Saboda haka wannan program din gaskiya ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba mu gare mu a siyasance, ba kuma ƙaramin alfahari ba ne ba har ga addini da kuma al'ummar da ke yankuna yankuna. Saboda haka wannan babu abin da za mu iya yi sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kuma Allah abin da duk yake so na alhairi Allah ya tabbatar mashi, sharrin da ke bibiyar shi kuma Allah ya kautar mashi da shi.
To ranka ya daɗe, wasu da yawa sun an fara ba su wannan magunguna kuma sun ji daɗin su. To wani irin kira za ka yi ga shi wanda ya ɗauki nauyin wannan abin don ci gaba?
Alhamdulillah, kiran da zan yi, kamar yadda aka ɗauko abin ana yi, to ya kamata a ci gaba da shi, saboda shi wannan ciwon ba ciwo ba ne ba na yau ne ko gobe. Ciwo ne wanda yake zama cikin yaro mafi rinjaye, a yi ta ɗawainiya, a yi ta ɗawainiya. Saboda haka muna kira gare shi, irin su irin su ma, ba shi kaɗai ba, irin su irin su ma su shigo cikin wannan tsarin su taimaki talakawa waɗanda ba su da iko. Mutum yana da iko ai ba ya zo nan ba, amma wanda dama su suka sa muka zakulo marasa iko. Saboda haka muna kira gare shi da wannan abu da ya ɗauko na alheri a ci gaba da yin shi har Allah ya kai shi inda zai zamanto ma ba ya yi cikin aljihun shi ba, ya umarci gwamnati ta aiwatar da abin.
To wani fata kake da shi ga shi wannan?
A shi ne mashi fatan alheri, abin da duk yake nema na alheri to Allah ya isan mashi, saboda ba komai muke son ire-iren su ba. Irin wannan tallafi da taimako da suke badawa ai ba ƙaramin al'amari ba ne a ce talakan talau wanda bai jabunci gwamnati ba kuma iyayen shi ba su da iko, a ce rashin lahiyar nan ta kama shi bai da yanda za yi, sai dai a ta kwanciya gida. Ga ya ana hiddo su ana zakulo su. Babban abin ma burgewa, da muka je sai aka ce ina waɗanda suke da critical ciwon ya ci su sosai, to aka tsame su aka ce su je asibiti a lura da su, duk abin da za a yi masu za a yi masu cikin aljihun shi da nauyin shi da mutanen shi da ya aza. To kaga wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Waɗanda kuma suke da ciwon sanya-sanya haka, take nan aka ba su magunguna, kowane ya tafi gida suke da Ubangiji. To muna ƙara kira dai a ƙara dubawa, a dinga ba da maganin nan lokaci bayan lokaci, a dinga ba da maganin nan lokaci bayan lokaci, ba an ba da so ɗaya ba kuma a ce shikenan ba a ƙara ba da, a dinga ba da shi lokaci bayan lokaci. Muna kira gare shi ya dinga yin haka, ba ƙaramin alheri ba ne. Yi mashi fata ya ma gina asibiti ta irin masu wannan lalurai, a ce yau ga asibiti nan dokta ya gina ta dalilin masu ciwon kaza. Wala Allah shi ma wani zai yi kishin irin wannan, shi ma ya ɗauki wani ciwon, shi ma ya yi irin wannan ɗin. Saboda haka muna mishi fatan alheri, Allah ya sanya ya ji wannan kira namu, ya gina asibitin don wannan dalilin, saboda talakawa suna tattare da wannan ciwukan gaskiya. Ina mashi wannan fata, Allah sa ya gina mu asibiti don masu wani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Musa Kafinta, a chairman APC Shinkafi A.
Malam Musa, kamar wannan program da aka fara na sikila program, to wani irin abu ne ka gani wanda ya ɗaukan maka hankali dangane da wannan program?
To, farko dai muna ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya kawo wannan bawan Allah, ko kuma in ce wannan bayan Allah, a ƙarƙashin wannan ƙungiya da take tallafa ma masu irin wannan lalura ta ciwon sikila. Kuma Allah haƙiƙan mutanen da aka fara ba wannan magani gaskiya sun ji daɗi ƙwarai, suna godiya yadda ya kamata. Ba ma ita wannan ƙungiya ko kuma wannan bawan Allah da ya ɗauki nan ba da wannan magani ba, mu kanmu da muka jagorancin kai su aka je aka fara ba su wannan maganin, gaskiya sai mana godiya ƙwarai da gaske, suna jin daɗin yadda ya kamata. A madadin lokacin da aka ce ga ka'idan mutanen da za a kai, to daga wasani mutane suka ji labarin duk masu laluran nan suka yi ta zirga-zirga da Allah a talla masa da irin wannan magani kamar yadda aka ba wa annan na farko.
To, wane kira kake da shi da shi wanda yake ya fara ɗanɗana mutane wannan dangane da ya riƙe don ci gaba da taimakawa mutane?
To, gaskiya na farko ina mashi fata alheri, kuma ina mashi godiya ta musamman musamman ga wannan tunanin da ya bashi ya zo ya tallafa ma wannan bayan Allah masu wannan lalura ciwon sikila, domin mafi yawan su dama masu ɗan ƙarfi ne, kuma ga maganin nan nasa da tsada. To kuma gaskiya wannan maganin da yake ba da, gaskiya muna mai godiya ƙwarai ƙwarai. Ubangiji Allah saka mai da alheri, Allah ya bashi abin da yake nema na alkhairi duniya da lahira.
To, wane fata kake da shi daga ƙarshe?
To, daga ƙarshe ina fatan wannan abu ya ci gaba, wanda ma ba samu ba a ci gaba da ba su, ko kuma annan wanda aka ba in ya ƙare a ci gaba da ba su wannan magani, don gaskiya al'umma suna jin daɗin shi ƙwarai da gaske.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdul Abdullahi, wanda ke jagorantar wannan program na sikila da aka fara, wanda mai girma sakataren gwamnati Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ya ɗauki nauyi. Mun yi wannan program a GRA a nan ofis, inda muka tara wakilan waɗannan marasa lahiya, iyayen jam'iyya na yankunansu, na wadwadinsu. A yanzu haka muna nan Kudwan, inda muka gana da su waɗannan marasa lahiya, muka ji irin yadda wannan magani zai kasance da auren amfani da shi, da kuma irin yadda suka ji an da kwai alamun an fara samun sauƙi tattare da su. Shine muka biyo mu ji. Domin fara da wasu bayan Allah a nan, ga wata malama Hawwa'u da wani yaro wanda ake ce ma Iyal, duk suna daga cikin waɗannan marasa lahiya. To, bakin gwargwado sun yi mamu godiya 100% kan wannan program, har suke mamu fatan alkhairi. Allah ya ida mamu nihin abin da muke nema, sannan kuma Allah ya ba mu ikon tahiyar masu da wannan program da aka fara masu. Mun same su cikin yanayi na wannan rashin lahiya sosai da sosai, amma cikin yardar Allah da taimakon shi sun mamu bayanin sun fara samun sauƙi gaskiya bakin gwargwado, inda suka kwaɗaita mamu da mu kula masu wajen zuwa asibitin su da kuma magungunan su in sun ƙare. A inda muka ɗauka masa alƙawali, inda shi mai girma sakataren gwamnati ya ce bi iznillahi duk ƙarshen wata za a ringa zuwa a ci gaba da ba su wannan magani kamar yadda aka saba. Sannan mun samu bayanai daga gare su, suka ce cikin yadda Allah sun samu taimako 100% ta shi wannan magani da aka fara ba su, kuma suna godiya gare shi. Allah ya ida mashi nihin abin da yake nema na alkhairi, Allah kuma ya shirya mashi zuri'a shi da mu baki ɗaya. Sannan nima ina masa fatan alkhairi, Allah ya ba su lahiya, ya ƙara mu lahiya baki ɗaya, ya kawo mu zaman lahiya a jihar mu baki ɗaya. Sannan muna ƙara jinjina gare shi da irin taimakon da yake yi, ba ma ta fannin wannan ba, ta fannin makarantu haka yara, ta fannin rashin lahiya, ta fannin abubuwa daban-daban waɗanda suka shafi al'ummar jihar Katsina baki ɗayanta. To, muna fata Allah ya kama mashi, kuma Allah ya bashi ikon riƙe wannan abu da ya ɗauka. Ina masa alƙawalin ba ma ta karan su ba, za a je Funtuwa, za a je Daura in Allah ya soya da kan shi wannan program. To, an dai fara da nan ne su, kuma mun ji irin godiyar da suka yi. Allah ya saka masa da alkhairi, mun gode ƙwarai.